Qur'an TV, Ulumul Qur'an TV, Ulumul Qur'an TV, Ulumul Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Dawowa na biyu dangane da ci gaba da karatunmu na huruful hija'iyya a wannan tasha tamu ta Ulumul Qur'an TV. A baya mun faɗi harufofin hija'iyya guda 28. Mun faɗi yadda ake faɗin kowane harafi. To a yau kuma madda da za mu yi magana a kanta rabe-rabensu. Huruful hija'iyya ya kasu kashi gida biyu. Akwai huruful hija'iyya waɗanda suke ɓangaren al-muhmala, waɗanda ba su da ɗigo. Akwai kuma huruful hija'iyya al-mu'jama, waɗanda suke da ɗigo, kamar yadda kuke ganin su a allo. Waɗanda ba su da ɗigo su ne: a bai da ɗigo, ha bai da ɗigo, da, ro, sa, so, ba, a, ka, la, ma, ha, wa. Waɗannan su guda 13 ne, ba su da ɗigo. In ka gan su ba za ka musu wani wasali ba, ba za ka musu wani ɗigo ba. Masu ɗigo kuma su ne ba, ta, sa, ja, ho, da, za, si, sha, sha, bo, vo, go, fa, ko, na, ya. To me yasa aka raba su? Aka yi waɗannan masu ɗigo da wanda ba su da ɗigo, me yasa aka raba su? Dalilin da yasa aka raba su, wannan aka musu ɗigo, wannan ba su da ɗigo, idan ka duba za ka ga wannan jimun ɗin da wannan kha'un ɗin da wannan ha'un ɗin, dukkan su ɗaya ne wajen rubutu. Amma kuma sai aka cire mu wannan ha'un ɗin, aka bar ta ba ɗigo, don ka gane cewa ita yadda ake faɗinta ba za ka ce mata ja ba, ba ta da ɗigo. Ha, ha ba ta da ɗigo, shi yasa don ka gane ta ka dinga faɗinta ha. Duk inda ka ga irin wannan ba za ka ce mata ja ba, ba za kuma ka ce mata ha ba. Me yasa? Saboda ba ta da ɗigo. Sai shi wannan jimun ɗin da aka tashi masa ɗigo, sai aka masa ɗigo a tsakiya ta ciki ta ƙasa. Me yasa aka masa ɗigo ta ƙasa? Saboda a bambance shi da ha'un. Ba za ka zo ka ce ma jimun ɗin nan ka dinga cewa ha ba, ko ka ce masa ha, sai dai ka ce masa ja, ja. Me yasa za ka ce masa ja? Wasalinsa an masa wasali ne a ƙasa. Idan kuma ka ɗauki ha'un ɗin, shi ma an masa ɗigo ne a sama. Dukkansu iri ɗaya ne wajen rubutu, da ha'un da jimun da ha'un, sai dai ɗaya ba a masa ɗigo ba, ɗaya kuma an masa ɗigo amma ta ƙasa, ɗaya an masa ɗigo ta sama, shi ne ha'un. Ba za ka ce jimun ba ko ja, sai dai ka ce ha, ha. Ina so a bambance waɗannan harfofi guda uku, ha'un da jimun da ha'un. Dukkansu kalansu yadda ake rubuta su ɗaya ne, amma ana bambance su, ɗaya an yi masa ɗigo, ɗaya an masa ɗigo ta ƙasa, ɗaya an masa ɗigo ta sama. Idan ka zo ka ɗauki wannan harafi na ba'un da ta'un da sa'un, dukkansu wajen rubutunsu an musu rubutu iri ɗaya, amma an bambance su wajen ɗigo don ka samu damar bambance su wajen furtawa. Ba'un sai aka masa ɗigo ta ƙasa, ba, ba. Ta'un.
Sai aka masa ɗigo guda biyu saboda a bambance shi da ta'u. Sai aka masa ɗigo biyu a ce ta, ta. Sai na biye da shi sa, aka masa ɗigo guda uku don ka bambance shi da ta'u. Idan ka ga mai ɗigo biyu, yadda ake furta shi ta, ta. Idan ka ga mai ɗigo uku, yadda ake furta shi sa, sa, sa. Wannan suna nan su biyu ne, ɗaya yana ɓangaren muhmala inda babu ɗigo, ɗayan yana mu'jama inda za a masa ɗigo. Idan ka duba za ka ga zalun da dalun wajen rubutunsu iri ɗaya ne a rubutu, amma wajen faɗi ana bambance su. Wannan an masa ɗigo saboda ka bambance shi mai ɗigo, yadda za ka furta shi ka ce za, za, za. Wannan mara ɗigo shi kuma sai ka ce mata, ka ce mishi da, da, da. Ba za ka fito da harshenka ba. Wannan za ka fito da harshe ka ce za. Wannan kuma ba za ka fito da harshe ba, za ka ce da, da. Sai idan ka ɗauki wannan mai ɗigo guda uku, shinun, da wanda bai da ɗigo kwata-kwata, dukkansu a rubutu idan ka duba za ka ga rubutunsu iri ɗaya ne, amma wajen furtawa wannan sai ka ce masa sha, sha, sha. Mai ɗigo yadda ake faɗan shi sha, sha. Marar ɗigo kuma sai ka ce masa sa, sa, sa. Wannan akwai iska da zai fito, sha, ash, sha, sha. Wannan kuma shi ma sa, sa, sa. Za ka haɗa haƙorinka sama da na ƙasa, ka haɗa su, sai ka furta su ka ce sa. Idan ka ɗauki wannan kuma mai ɗigo, yadda ake furta shi bo, bo, mai ɗigo. Mara ɗigonsa kuma so, so. Kun ga rubutun su iri ɗaya ne. Wannan sadu, so, so. Wannan kuma mara mai ɗigo bo, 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 bo. Idan ka ɗauki mai ɗigo wannan ghainun, za ka ce gho, gho. Ga shi nan mai ɗigo, gho. Mara ɗigonsa kuma a, a, a. Duk rubutunsu iri ɗaya ne, amma an bambance su wajen ɗigo. Ɗaya an sa masa ɗigo, ɗaya an sa masa babu ɗigo. Wanda aka sa masa babu ɗigo, yadda ake furta shi a, a. Ɗaya kuma gho, gho. Hakan nan idan ka ɗauki wannan dha'un ɗin nan, yadda ake furta shi kamar yadda na fara, dho, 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 dho. Mara ɗigonsa shi kuma o, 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 o. Idan ka ɗauki waɗannan harfofi sun faɗa a ɓangaren masu ɗigo, sai aka yi ɗaya aka yi masa ɗigo ɗaya, ɗaya aka yi masa ɗigo biyu. Wanda aka yi masa ɗigo ɗaya, yadda za ka furta shi fa, fa, mai ɗigo ɗaya, fa, fa. Mai ɗigo biyu kuma o, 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 o. Idan ka ɗauki sai wani harafi ya rage, to wannan kuma shi kaɗai yake, ka. Wannan la, shi ma shi kaɗai yake, bai da aboki wanda aka musu rubutu iri ɗaya. Ma, ita ma ba ta da wani mai rubutu wanda aka musu rubutu iri ɗaya. Ha, ha ɗin nan da wannan dukkansu wajen furtawa mafitarsu dukkansu mafita ɗaya suke da shi. Maƙogwaro ya kasu kashi uku. Akwai adnal halq, farkon maƙogwaro, akwai wastul halq, tsakiyar maƙogwaro, akwai aqsal halq, ƙasan maƙogwaro. Huruful hijaiya, a cikin huruful hijaiya maƙogwaro ya ɗauki harufa guda shida, su ne kamar haka: akwai alif, hamza, akwai ha, akwai ha, akwai a, akwai Gha, akwai kha. Kuma ya kasa kansa, maƙogoro ya kasu gida uku shi karan kansa. Akwai adnal halq, akwai wastul halq, akwai aqsal halq. Idan an ce adnal halq shine farkon maƙogoro. Idan an ce wastul halq shine tsakiyar maƙogoro. Idan an ce aqsal halq shine ƙarshen maƙogoro. To waɗannan harfofi gha da kha suna fita ne daga farkon maƙogoro. Kha da gha suna fita ne daga farkon maƙogoro. Ha da a suna fita ne daga tsakiyar maƙogoro. A da ha suna fita ne daga ƙasan maƙogoro. A, hamza da ha, hamza da ha suna fita ne daga ƙasan maƙogoro. A da ha. Ina fatan an fahimta. Sai za'u, zayyun da ra'u duka rubutunsu ɗaya ne, amma ɗaya akwai ɗigo, ɗaya babu ɗigo. Mai ɗigon yadda ake furta shi za, zai, zai, za, za. Wanda bai da ɗigo ro, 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 ro. Wannan shi ne a takaicen takaitawa rabe-raben huruful hija'iyya masu ɗigo da marasa ɗigo. A nan ne muka kawo ƙarshen darasinmu na huruful hija'iyya, darasi na farko. Sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. E, a farko na sa Allah sarkin da yayi ya akwai yayi babu. Rabbana ka kare mu daga dukkanin sharruka ya rabu. Ka ƙaro salatin Sidu Muhammadu Mustapha mu Habibu, ka sanyo sahabbai wanda suka yi tsantsar riƙon ƙur'ani. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. Ga mai kishin addini yanzu ga dama ta samu. Ulumul Qur'an TV wata kyauta ce a gare mu.